Ni a madadina da ni da iyalina da 'yan uwana ba mu yafe ma Davido ba. Ba kuma za mu yafe ba. Amma an bani haƙuri, an ce kada in kai ƙara. Magana in ya kai kotu, ai shine a ciki. Dan shi ne cikakken mara ilimi. Shi ne cikakken mara tunani. Dan da ya tunani wannan abin da ya yi, ya tozarta mahaifiyarsa Najeriya, uwa Najeriya, dan mahaifiyar shi ma Najeriya ce mahaifiyarta.
Wasu na ganin da Ingilishi ya kamata a ce kai masa magana ba da Hausa ba. Ya za ka mayar da martani gare su gaba ɗaya da shi da ya ce iliminka bai kai ba?
Ani ba ni da wani yare wanda ya wuce Hausa. Duk abin da zan yi da Hausa zan yi shi. Ka fuskanci ni, da Hausa nake yi. Kuma da aka ce a maganar ilimin Turanci ko na abu, Turanci za me aka ce za ka je koya. Amma a wani yare ka tashi? Kai, yawanci malamai ma yanzu kawai sun koma idan sun kama mumbari, matsalar tsaro ita ce wa'azin nasu. Yawanci wani malamin in ya hau kan mumbarin, kawai comedy zai yi. Ai matsalar tsaron nan, Allah ya tsine ma wani Allah. To saboda me kana ta tsine mutane kan me aka ce, kai kuma hatsinuwa da kanka, kuma kai ka sani duk wanda ka zaga in bai rama ba, ka zagi kanka ne. A wannan gaba ma ina kira ga malamai, ya kamata mu mai da hankali, ku faɗakar da mutane. Kuma ba na ce dole ba, ni ba zan ce malami ba ne, ni kolo ne, almajiri ne, amma dai ina kira ga malamai a kira mutanen nan yan midiya, a gaya musu matsalar tsaron nan su suke mai da ƙasar nan baya, su suke mai da sojojinmu baya, su suke cutar mu. Idan da za su bari yanda jami'an tsaro suke yi, wallahi sun matallahi nasarar sai ta faka.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka kai tsaye muna tare da sarkin waƙar ƙasar Hausa a masarautar Daura, Dr. Dauda Abdullahi Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara, barka da kasancewa da kai a wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, na yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Kai kalamai da suka bar baya da ƙura masu zafi akan mawaƙi Davido. Kamar me yasa ka ga wannan abin na Davido a matsayin abin kunya ga Najeriya kake zarge-zarge?
Ka san duk wannan an ce duk wanda rai zai ma daɗi barin mai shi ne. Duk wannan fafutukar da muke yi da wannan hayaniyar saboda ƙasan ne, kuma dan ƙasar tana nan ne. Kuma ni ban ga dalili da mutum zai ɗauki sirrin ƙasar mai je yana tuzurta ta ba. Wala Allah da ma ba da gudunmawa ya aka cewa ya riƙa yi na cewa ya gaya wa ƙanin baban shi ko kuma ƙanin mahaifinsa. Ya gaya wa ƙanin mahaifinsa ya kamata idan akwai wani abu da ya gani ba daidai ba, ya je ya riƙa ba, dan shi ƙanin baban nasa yana cikin system. Saboda haka na ce da Davido da masu tunani irin na Davido, ma'ana content creators waɗanda suke amfani da matsalar tsaro saboda samu viewers ko followers, dukan suna yin abubuwa na marasa tunani. Saboda mai tunani mai hankali ba zai yi wannan ba.
To amma abin da mutane suke cewa shine ka hayaƙewa Davido, alhali shi kuma ya amfani da shahararsa ne domin faɗawa al'ummar duniya halin da Najeriya take ciki domin a kawo mata ɗauki. Kamar me yasa kake ganin wannan hayaƙewar ita ce ta yi daidai?
Ni a zargina